Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Abin da Ka Shuka. In ji Hausawa suka ce wai shi za ka girba. Wanda marubuciya Ruki Harun wato Maman Nur ta rubuta muku shi. Wanda ni Maman Al'amin zan fara gabatar muku da shi a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV Channel. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A zaune take kan kujera tana wanki, daga ganinta za ka gane ta yi mugun gajiya domin igiyoyi huɗu ne a matsakaicin tsakar gidan. Amma ta cika tab da kayan shanya. Matar 'yar kimanin shekaru 30 a duniya. Hankalinta kwance take wankinta, sallamar yaran nata ta jiyo daga zaure. Salamu alaikum Umma, mun dawo, kuma wallahi yunwa muke ji. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce iko sai Allah. Yanzu Nazir kai kullum baka girma. Ka duba Mubarak ko da yaushe sai dai idan na bashi abinci ya karɓa. Amma kai kuwa kullum sai kai ƙorafi tun daga ƙofar gida. Allah ya shirye ka. Murmushi dai sannan ta karɓi jakar makarantar 'ya'yan nata ta shiga ɗaki. Sannan su ma suka biyo bayanta. Abinci ta zuba musu suka ci suka ƙoshi sannan ta ce kowanne ya shiga toilet ya wanka. Ita kuwa wajen wankin da take yi ta dawo domin ƙarasawa. Bata ɗauki lokaci ba ta ƙara tsatsaf ta wanke gurin. Tana shirin ta shiga ɗaki ne ta ji sallamar mai gidan nata. Da hanzari ta yi waje. Ta yi wajen mijin nata domin tarbar shi, da kayan shi ta karɓa tana mishi sannu da zuwa. Tsayawa yana kallon igiyoyin da suka cika da kayan wanki. Wani irin tausayin matar tashi ya ji yana ƙara shiga zuciyar shi. Kafin ya waigo ita kuwa ta daɗe da shiga ɗaki. Ba shi da zaɓi illa ya bi bayan matar tashi. Wanka ya yi sannan ya je gurin da suke cin abinci tare da zuba musu suka ci. Bayan sun gama cin abincin ne ya kalle ta sannan ya ce Maryam, wato ke ba kya jin tausayin kanki sai dai wani ya tausaya miki. Gaskiya ba na so na dinga ganin ki cikin wahala. Ki duba irin wankin da kika yi ga ki da tsohon ciki. Don Allah ki dinga rangwanta ma kanki. Murmushi ta saboda ta san lallai zai yi mata faɗan wanki da ta yi, amma sai ta ce ka yi haƙuri Abban Najib, wallahi burina kullum na faranta maka zuciya. Ban ga asara ba don na wanke kayanka da na yaranka ba, amma tunda ba ka so insha Allahu zan rage, amma ba zan daina aikin samun aljanna ta ba, ka yi haƙuri. Ta ƙarasa maganar tana dariya. Shi ma dariya ya yi saboda ya san halin Maryam ɗin tashi. Ko da ta ce ba za ta ƙara wankin ba ya san bayan kwana biyu sai ta yi. Murmushi ya yi sannan ya ce to shi kenan, ina roƙon Ubangiji ya sauke ki lafiya. Ya baki aljannar kuma Firdausi, ya sa ki gama da duniya lafiya. Ta amsa da amin mijina. Nazir da Mubarak ne suka fito daga ɗaki da shirin Islamiyya sannan suka ce Umma da Abba mun tafi makarantar Islamiyya. 4 ta wuce. To Allah ya kiyaye hanya ya baku ilimi mai amfani, in ji Umma. Amsawa suka yi da amin sannan suka wuce makaranta. Nazir da Mubarak yara ne masu ƙarancin shekaru da yake sun samu kulawa da tarbiyya. Suna aiki iri na manya masu yawan shekaru. Nazir shekarar shi 12 yana aji 5 a firamare, Mubarak kuwa shekarar shi 10 yana aji 3 a firamare. Mahaifinsu yana ƙoƙari sosai wajen karatunsu na boko da addini. Yana iya hana cikin shi domin faranta zuciyar yaran shi da tilan matar shi. Yau ma kamar kullum karin kumallon safe suka yi a falo wato breakfast. Mubarak ne ya kalli mahaifin nashi ya ce Abba, ina so idan na girma na zama likita, na sai mota mai kyau na dinga hawa. Murmushi Abban nasu ya yi sannan ya ce to Mubarak, Ubangiji ya tabbatar maka da burinka. Nazir ne ya wata dariya tasu ta manya sannan ya ce tab Abba ka ji shi, wai a dole shi likita. Ai ni burina na zama babban ɗan jarida, mutane su dinga jin muryata a duniya. Da samu motoci manya. Dan ma Abban nasu cewa ya to Naziru, Allah ya tabbatar maka da wannan burin naka. Umma ce ta tsaya tana kallon su cikin mamaki sannan ta ce wato ku kullum burin ku ku zama wasu. Amma ban taɓa jin kun ce za ku kai mu Makka ko ku yi mana wani abu ba. Haɗa baki suka yi suka ce to Umma za mu kai ku Makka.
Murmushi suka yi gabaki ɗaya sannan Abban nasu ya ce maza ku yi sauri na sauke ku a makarantar, ni ma na wuce aiki. Murna suka fara kowa na tura biredi a baki saboda burin su samu mashin ɗin baban nasu zuwa makaranta. Bayan sun je waje suna jiran abban nasu ne, abban nasu ya kalli Umma ya ce Maryam, ɗazun na yi miki shiru ne saboda yaran nan suna gurin amma ki sani dukkaninsu yarana ƙanana babu wanda ya san wani kyautatawa. Kin san sai a hankali za su gane. Murmushin takaici ta saboda alamu sun nuna Muhammad har yanzu bai san yaro mai tausayi ba. Sannan ta ce Abba Nazir, shi yaro tun yana ƙarami kake gane yanayin tausayin da yake yi maka. Wani yaron tun yana da ƙarancin shekaru wanda bai kai na su Nazir ba za ka ji suna cewa idan na girma zan siya wa babana kaza, zan siya wa mamana kaza. To kaga kuwa dole na damu akan lamarinsu. Amma ina musu addu'ar Allah ya sa su zama masu jin ƙanmu. Muhammad ya amsa da amin matata, dama addu'ar kawai ya dace mu dinga yi wa 'ya'yan namu da ma musulmai baki ɗaya. To Allah ya kiyaye hanya. To Allah ya kiyaye hanya. Ya kai ku lafiya, ya sa abin da aka fita nema, ya baka mai amfani da albarka, ya baka ikon samo mana halal, ya kare min kai daga samun haram. Tana kaiwa nan ta miƙa mishi jakar shi ta shiga ɗaki shi ma waje don ɗaukar yaran zuwa makaranta. Wane ne Muhammad Ɗanbatta? Muhammad Ɗanbatta haifaffen garin Kano ne a wani ƙauye da ake kira Ɗanbatta, shi kaɗai mahaifin shi da mahaifiyar shi suka haifa. Shi ma mahaifin nashi Malam Tanimu su biyu iyayen nasu suka haifa shi da ƙanuwar shi Uwani. Sun taso da ƙaunar junansu da shi da uwar shi har Malam Tanimu ya aure Allah ya azurta shi da ɗa namiji. Ranar suna aka saka mishi Muhammad bayan shekaru 2 aka yi wa Uwani aure sai da ta yi shekara 4 sannan ta haifi ‘yarta mace Maryam. Wajen haihuwar Maryam Allah ya yi wa Uwani rasuwa. Allah ya yi wa Uwani rasuwa. A lokacin hankalin Malam Tanimu ya mugun tashi haka ya roƙi mijin ƙanwar tashi domin ya bashi riƙon Maryam ya dawo hannun shi saboda ya san matar shi Kubra za ta riƙe Maryam tsakani da Allah. Haka kuwa aka yi a lokacin Muhammad shekarar shi 6 har an saka shi a makarantar boko da yake Malam Tanimu mutum ne mai son karatu amma wata matsala guda ɗaya Kubra babar Muhammad ta sha sake-sake kala-kala domin ruwan nono ya zo ta shayar da Maryam amma ina kamar ba ta sha. Haka dole suka haƙura da maganar shayarwa aka nemi mahaifin Maryam da maganar. Shi kuwa zaɓi ya ba su na su riƙe ta saboda yana ganin mutuncin Malam Tanimu. A nan suka yanke shawarar zuwa asibiti domin a ba shi shawarar da ta dace a kan rainon Maryam. A asibitin magunguna aka ba su sannan aka ba su nan gwangwani 5 da gwamnati take bayarwa. A ba wa yara waɗanda suke cikin matsala. Sun nuna wa Kubra yadda za ta haɗa ma Maryam wannan madarar da kuma lokacin da ya kamata a dinga bata. Maryam har ta fara zama kai da ka ganta za ka yi zaton nonon uwa take sha saboda tana da cikakken lafiya ga ta masha Allah. Tana da ƙiba wanda manyan ke kira ɗauki da ƙarfinka. Muhammad da Maryam sun tashi cikin so da shaƙuwar juna ɗaya baya son ɓacin ran ɗaya. A cikinsu babu wanda ya san ba uwa ɗaya suke ba. Yanzu Muhammad yana aji 5 na sakandare ita kuma Maryam ajin ta 6 a firamare wanda su za su fita yanzu. Hankalin Malam Tanimu ya koma kan su Maryam saboda ya ga irin shaƙuwar da ke tsakaninsu. Dole ya fito ya nuna musu ba uwa ɗaya ce ta haife su ba. Sannan ya sanar wa Maryam asalin mahaifinta da kuma mahaifiyarta. A ranar mutuwar Uwani sabuwa ta koma wa dukkaninsu. Balantana Maryam da ta kasa ci ta kasa sha. Ita kuwa Kubra mahaifiyar Muhammad hankalinta ne ya tashi har take cewa Malam Tanimu gaskiya malam ban ji daɗi da ka sanar wa su Maryam wannan al'amari ba. Saboda yarinyar ta saka kanta cikin damuwa. Dama Muhammad ɗin gaba ki ɗaya tun da dai faɗar ba shi da amfani. Murmushi ya yi sannan ya ce haba Kubra ai tun da kika ga na sanar musu to akwai wani abu mai mahimmanci da nake son aiwatarwa. Wato Kubra na fahimci irin shaƙuwar da ke tsakaninsu shi yasa na yanke shawara a zuciyata domin haɗa aurensu. Amma ya kika gani? Eh gaskiya ne wannan alheri ne. Na daɗe da wannan tunanin Allah ya tabbatar mana da alheri. Ko da suka sanar wa mahaifin Maryam gani suka yi kamar ya fi su farin ciki. Ashe shi ma ba zai ga lokacin bikin ba.
Wani dare ya tashi da matsanancin ciwon ciki wanda ya sanadin mutuwar shi. Kowa ya ji mutuwar. Yanzu Muhammad ya gama NCE a Hussaini Adamu Federal Poly Kazaure. Ita kuma Maryam tana aji huɗu a secondary. An fara shirye-shiryen biki da zarar Maryam ta kammala makaranta. Ba a ɗauki lokaci da gama makarantar Muhammad ba Allah ya fito mishi da aiki a cikin garin Kano kuma aikin gwamnati. Iyayen nasu sun ji daɗi sosai domin Muhammad zai samu ƙarfin riƙe iyalansa. Bayan Maryam ta kammala makaranta aka yi bikinta da Muhammad. Bayan wasu watanni ne a gurin aikin su Muhammad suka ba shi gurin zama a gidajen da gwamnati ke ginawa domin ma'aikata. Iyayen sun ji daɗi sosai, a nan suka yanke shawarar raka 'ya'yan nasu mazaunin nasu da ke cikin garin Kano. Gidan ya yi kyau matuƙa babu laifi, dama na tsarin mace ɗaya ne. Kwana ɗaya Malam Tanimu da Kubra suka yi sannan suka kama hanyar komawa garin Ɗanbatta. A hanya suka gamu da ajalinsu saboda motar da suke ciki hatsari ta yi. Mutanen ciki duk suka mutu. A lokacin da Maryam da Muhammad suka samu wannan mummunan labari sun yi kuka sosai saboda ba su da wani makusanci nasu a yanzu. Haka rayuwar tasu ta kasance cikin so da tausayin juna saboda ita ce kaɗai dangin shi kuma ita ma hakan take. Har Allah ya azurta su da 'ya'yansu maza guda biyu, Mubarak da Nasir. Wannan shi ne cikakken tarihin Muhammad da Maryam. Ci gaban labari. A bakin gate ɗin makarantar ya ajiye su, ya ɗaga ƙafa kenan zai buga mashin ɗin shi ya ji kuka a bayan shi. Juyowa ya dan ya ga mai kuka. Wani yaro ne tsugunne ba zai wuce shekara 13 ba. Ya saka kanshi a matse matsin cinyoyin shi yana shishshekar kuka. Muhammad ya ji tausayin yaron, a rayuwar shi baya son ya ga yaro yana zubta hawaye. Sakowa ya daga kan mashin ɗin ya nufo inda yaron yake. Yana taɓa yaron ya yi mugun firgita. Da Muhammad ya gane yaron ya razana ne ya ce, "Haba ɗana, me yasa kake kuka?" Shiru yaron ya bai ce mishi ta tafasa ba. Sauke ajiyar zuciya Muhammad ya saboda yana buƙatar sanin dalilin da yasa yaron yake cikin wannan halin. Saboda lokacin aikin shi yana ƙurewa, amma ina yaron ya ƙi ba shi haɗin kai. Muhammad ya ce, "To shikenan, tunda ka ƙi faɗa min matsalar ka, ni lokacin aikina ne yake ƙurewa, zan tafi. Zan tafi ko? Aikenka aka yi kaya da kuɗi?" Dan ma yaron bai ce mishi komai ba har ran Muhammad ya fara ɓaci. Tashi ya cikin baƙin ciki. Cikin baƙin ciki zai tada mashin ɗin shi. Ji ya an riƙe mishi ƙafa da murya mai ban tausayi ya ce, "Babana, kar ka tafi ka bar ni, ina buƙatar taimakonka. Ina cikin wani yanayi." Jikin Muhammad ne ya yi sanyi da jin furucin wannan yaron, lallai yaron nan yana cikin matsanancin hali. Insha Allahu zan yi iyakar yina wajen taimaka mishi. Duk cikin zuciyar Muhammad yake wannan magana, a fili kuwa cewa ya, "To taso mu je." Babu musu ya biyo bayan Muhammad. Hawa suka yi kan mashin ɗin, juyawa ya domin komawa gida. A tsakar gida ya samu Maryam tana wanke-wanke. Tashi ta da mamaki take kallon mai gidan nata, "Abba Nazir, lafiya kuwa? Dan ka dawo?" Murmushi ya sannan ya ce, "Maryam, ke dai bari, dole ce ta dawo da ni. Wannan yaron na samu yana cikin wani hali shine na kawo shi. Nake son in taimaka mishi." A nan ya shaida mata yadda suka yi da yaron, ita tun da ta ga yaron ta san yana cikin wani hali. Nutsuwa ta sannan ta ce, "Abban Nazir, amma mu ajiye yaron nan a gidan nan matsala ce. Yanzu haka zai yi iyayen shi suna neman shi. Ya kamata mu yi tunani kafin mu aiwatar da wani abu." Shiru yana nazarin maganar matar tashi, ya san lallai ya yi sa'ar mace ta gari. Nisawa ya sannan ya ce, "Wato Maryam, shi yasa nake matuƙar ƙaunar ki wallahi. Babu abin da zan samu a duniya wanda zai saka na wulaƙanta ki, saboda kin zamar min farin ciki mai bani shawara a lokacin da hankali na ya gushe. Allah ya ji ƙan Inna da Baffa domin su ne suka yi min zaɓin ingantacciyar mata. Ban ƙi shawarar ki ba, amma ki yi haƙuri yaron nan ya zauna zuwa anjima. Da yake kin san yau Juma'a ce, da wuri zan dawo, idan ya so sai mu san abin da za mu yi a kan shi. Amma ya kika gani uwar gidana kuma amarya?" Yana kaiwa rage murmushi, ito shi kenan, Ubangiji ya dawo da kai lafiya, ya sa wannan yaro ya zama alheri ne a rayuwarmu baki ɗaya. Amin ya amsa mata sannan ya sa kai ya yi waje. Yana fita Maryam ta ɗibo ragowar kunu da alale da suka rage ta bashi. Ai kuwa abin mamaki ya zauna ya cinye tas. Ita kuwa Maryam tausayi ya bata, gashi yaro kyakkyawa fari tas kamar ba daga ƙasar nan yake ba. Tashi ta yi ta ce, "Taso mu je ka yi wanka, ga wannan kayan, idan ka fito wanka ka sa saboda na jikinka sun yi datti sosai."
Da mamakin ta hawaye ta ga yaron yana zubarwa, amma har lokacin bai yi magana ba. Da yake Maryam mace ce mai tausayi, ita ma kukan ta sa saboda ta san lalle wannan yaron yana cikin matsanancin hali. Matsowa ta kusa da shi ta ce, "Ka yi shiru yaro na, kar ka damu. Komai mai wucewa ne, je ka yi wanka, idan ya so kafin Abban Nazir ya dawo sai ka yi bacci." Dan ma babu amsa, shiga toilet ta yi, sannan ita ma ta shiga kicin, gabaki ɗaya hankalinta yana kan yaron. Girki ta ɗaura sannan ta koma inda yaron yake, ko da ta shigo ɗakin har ya fito daga wanka. Kallon shi ta yi sama da ƙasa sannan ta ce, "Maza koma ka je ka ƙara dirza jikinka. Ka dinga wanka mai kyau, idan ba haka ba za ka dinga wari, mutane su ƙi son ka zauna a kusa da su." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.